Labarin ƙaramar wata matashiya mai suna Salma. Salma ƙaramar yarinya ce wadda ta tashi a wani ƙaramin gari mai suna Tudun Goro. Salma dai iyayenta sun kasance talakawa ne, amma tana da mafarki mai girma ganin cewa ta zama likita don taimakawa mutanen ƙauyensu. Mahaifinta Alhaji Umar ya kasance manomi ne, yayin da kuma mahaifiyarta Mama Lami ta kasance tana yin ɗinki. Duk da haka ba su da isasshen kuɗi wajen gudanar da rayuwarsu. Lokacin da Salma ta kai lokacin da za ta fara zuwa makarantar sakandare, matsaloli sun fara yawa. Ba su da isasshen kuɗin da za su biya wa 'yarsu kuɗin makaranta yadda ya kamata. Wani lokacin Salma tana zuwa makaranta tana jin yunwa, wani lokacin kuma tana amfani da tsofaffin littattafan 'yan uwanta. Duk da haka Salma ta dage da karatu. Malaman su Salma sun fara la'akari da kalar hazaƙar Salma, sun tallafa mata, sai dai matsalar ta zo ne lokacin da wani attajiri ya nemi auren Salma mai suna Alhaji Bala. Mahaifinta ya anshi kuɗin sadaki ba tare da amincewarta ba. Yana ganin haka ne kawai mafita domin fita daga talauci. Salma da ta fuskanci cewa babanta yana shirin yi mata auren dole, ta san cewa in dai ta yi aure da Alhaji Bala ba zai taɓa barinta ta ci gaba da karatu ba. Salma ta gudu daga gida zuwa birni don neman mafita. A can Salma ta samu taimakon wata malamar makaranta mai kirki mai suna Hajiya Rabi. Nan fa Malama Rabi ta taimaka wa Salma wajen gurin da za ta zauna da kuma ci gaba da karatu. Bayan shekaru, Salma ta kammala jami'a inda ta zama likita kamar yadda ta yi mafarki. Nan fa Salma ta koma ƙauyensu ta buɗe cibiyar lafiya don taimakawa mutane. Nan fa mahaifin Salma ya fuskanci cewa ya yi kuskure, inda ya nemi gafararta kuma suka shirya. To masu sauraro, darasin da yake cikin wannan labari: karatu da dagewa suna kawo nasara a rayuwa. Mata suna da damar cimma burinsu ko da rayuwarsu tana cike da ƙalubale. Iyaye su kasance masu goyon bayan burin 'ya'yansu. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labarin. Ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa Boys. Ku kuma ci gaba da danna mana like, sannan ku yi mana comment domin sharhi game da labaran da muke kawo muku.